A duk farkon bidiyon ina yin bayani akan yadda mutum zai biya duba videos da na yi na baya. Musamman wasu da yawa suna so su ga videos ɗin da na yi na baya, musamman wanda na yi akan forex. So shi yasa a duk farkon bidiyo, kafin na shiga bidiyon kai tsaye, zan nuna yadda mutum zai iya duba videos na baya wa'anda na yi in case ga masu buƙata. So kawai abin da za ka shi idan ka shigo account ɗinka na application ɗinka na YouTube, kawai in ka shigo directly sai ka zo ka taɓa wannan alamar search ɗin kai haka, kawai sai ka rubuta Forex Scientist misali. Gashi Forex Scientist kamar yadda na rubuta. So kawai za ka ga ya fito, za ka ga ya fito misali kamar haka. So za ka ga ya fito a nan wajen, kawai sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi directly za ka ga ya buɗe ma kamar haka. So in ya buɗe ma kamar haka, so za ka ga wannan tambarin. So kan wannan tambarin za ka taɓa kamar haka. So in ka taɓa shi, za ka ga ya buɗe ma kamar haka. So za ka ga ƙasa na wajen da aka rubuta videos. So nan da aka rubuta videos, in ka taɓa shi, so duk wani videos da na taɓa yi a kan forex trading ne, akan Binance ne da wallet da komai, duk wani abu da kake buƙata. So in ka zo kan videos ɗina ka dudduba, za ka samu abin da kake buƙata. So wannan shine abin da za ka bi ka duba videos ɗina. So in sha Allahu yanzu za mu shiga videos kai tsaye. So kuma waɗanda ba su mun subscribe ba, su yi ƙoƙari su yi mun subscribe. So in sha Allah yanzu za mu shiga a cikin bidiyon kai tsaye.
A yau strategy mu zai kasance akan USD JPY, ma'ana US dollar da Japanese yen. Kamar yadda na faɗa, insha Allah zan dinga ɗaukan currencies ɗaya bayan ɗaya, ina yin strategies guda uku a kansu, kuma ina yin analysis guda uku a kansu. Yau zan ɗauki USD JPY da yi wannan strategies ɗin guda uku a kansa. Kamar yadda na faɗa, strategy guda uku: na farko akwai strategy da nake yi da moving averages, sannan kuma akwai wanda nake yi da equidistance channel, akwai kuma wanda zan yi da Fibonacci retracement. Insha Allahu zan ɗauki wannan strategy ɗaya bayan ɗaya na yi bayanin su dalla-dalla a cikin wannan bidiyon insha Allahu. Zan fara ta kan moving average ɗin, sannan kuma sai na yi akan equidistance channel, sannan kuma sai na zo kan Fibonacci retracement. Abin da zan yi shine, idan na fara ta kan na farko, wato moving averages, kamar yadda kuke gani a kansu gashi nan haka, zan fara nuna abubuwan da za ka duba kafin ka yi buying ko kuma abubuwan da za ka duba kafin ka yi selling idan ka saka su wa'annan moving averages ɗin. Sannan kuma sai na goge moving averages ɗin, sai nuna yadda na bi na saka su wa'annan moving average ɗin kamar da kuke ganin su guda uku. Kun ga idan kuka duba za ku ga cewar akwai ja, akwai kore, akwai blue. So duka wannan moving average ɗin da kuka gan su guda uku ɗin nan, so dukkansu akwai abin da suke nufi, kuma akwai abubuwan da za su baka direction ka yi buying ko kuma ka yi selling. Kuma insha Allah duk zan yi full bayani a ciki. Idan na gama bayani, sai kuma na goge wannan moving average ɗin, sai na saka na ka gani, ku ga yadda ake saka shi wannan moving average insha Allah marabi. So abin da zan yi kenan insha Allah. So kamar yadda kuke gani, wa'annan moving average ɗin guda uku, akwai ja, akwai blue, akwai green. So wato akwai ja, akwai blue, akwai kore. So abin da ake dubawa shine idan ka ga cewar blue da kore sun tsallaka jan moving average, to sun yi ƙasa, to ma'ana sai kai sell. Misali, abin da nake nufi shine yanzu misali, idan ka ga cewar da wannan koren da wannan green ɗin sun tsallaka jan moving averages sun yi ƙasa, so kawai kai selling. Idan kai selling, kasuwa ta ci gaba da yin ƙasa, ta yi ƙasa sosai ta baka profit. Idan kuma ga sun tsallaka jan layi sun yi sama, so sai ka yi menene? Sai ka yi buying. Kasuwa ta ci gaba da buying, za ta ci gaba da yin sama tana baka profit. So shine abin da ake dubawa, ake la'akari da shi kenan sosai. Insha Allah zan nuna muku misali yanzu. Bari na nuna muku wani misali guda ɗaya yanzu yanzun nan. Alhamdulillah. So yanzu bari ku ga wani misali. Sorry. Ina zuwa. Yawwa. Ya dai. Yawwa, so ga shi misali. Ga shi, kun ga nan wajen misali, wani waje nan wajen abin da ya faru. Kun ga nan ga jan, ga green, Ga blue, ga blue, ga green, kun gansu nan, kun ga kuma ja da ya haka. Sai wannan blue ɗin ya tsallaka ja ta sama. Wannan green ɗin shi ma ya tsallaka ja ta sama. Kun ga da kasuwa ta sama? To yanzu a ce daidai nan wajen, ka daidai kan nan wajen, a daidai abin da ya faru a nan wajen akan idon ka ya faru. Kaga jan, kaga blue ɗin nan ya yi haka. Shi ma haka zalika wannan shi ma green ɗin ya yi haka. So kawai me za ka yi? Sai ka yi buying. Da zarar ka yi buying, kawai za ka so ka tana ta sama, tana ta sama, tana ta sama, tana ta sama, tana ta yin sama, tana ta baka profit. Misali, za ka ba kanka target, idan ta baka profit ɗin $10 za ka rufe, ko kuma $20 ko $30, ya danganta dai da yanayin kuɗin da ka saka da kuma yanayin adadin lissafin naka da kuma yanayin adadin yadda kake da time ɗin yin trading ɗin. So kawai za ka tabbatar da cewar ka duba, ka tabbatar da cewar ka ga analysis ɗinka ya tafi daidai, ka ga abun kamar yadda na faɗa ɗin, abubuwan da aka condition da ake buƙata sun meeting. Ma'ana ka ga kamar nan wajen, ka ga ai gashi nan blue yayi crossing haka, shi ma green yayi crossing haka. Kun gan shi nan, gashi nan sun yi crossing sun zo sama. So da a ce daidai nan wajen ka yi buying, kaga za ka ta samu riba tun daga nan har sama. Kun gani da ta yi sama? Gashi nan wajen. So bari nuna muku kuma misali na selling. Kun ga nan ma gashi nan abun ya ƙara faruwa. Kun gani a nan wajen? Kun gani ga blue yayi haka, green ma yayi haka. Sai ta zo ta sama. Kun gani ta zo nan haka tun daga nan fa sai ta zo sama, ta zo har nan wajen. So misali, bara mu nemo misali na selling. Bari mu nemo na selling wanda suka yi crossing suka yi ƙasa. So in dai ka samu good entry mai kyau, so za ka wannan. Kun ga yanzu abin da ya faru a nan wajen. Kun gani? Nan wajen kun ga wannan koren, kun gan shi nan yayi ƙasa. Wannan blue ɗin kun gan shi nan shi ma, kun gani da suka cross haka suka yi ƙasa, kun gani suka taho. Misali a ce dai kan nan abun, daidai nan wajen abin da ya faru, suka jawo haka, suka wannan blue ɗin ya shigo haka ya tsallaka ja. Shi ma wannan suka tsallaka ja a tare suka fito haka. To kawai sai kai selling a nan wajen. To kaga tun daga nan za ka ta ɗaukar riba, riba, riba ka har nan wajen. So wannan strategy ne mai kyau, analysis ne mai kyau wanda in dai ka riga ka gane, ka iya saka moving average ɗin daidai yadda kuka ga na saka shi haka. In dai za ka iya saka shi yadda na saka shi daidai haka yadda na saka shi, ka saka shi, to za ka dinga bin yadda nake bi, yadda na faɗa. Gashi nan da zarar ka ganin abin ya faru, za ka saka ido akan kasuwarka. Za ka saka ido da ka ga condition da nake magana yayi meeting, ya abin da nake faɗa ka gani, kawai abin da za ka yi sai ka yi menene? Kawai sai ka ɗau advantage. In buying ne kai buying, in selling ne kai selling. Directly kawai za a ga ribar ka tana tawa, tana tawa. To amma kamar yadda na faɗa, ya danganta da yanayin kuɗinka kuma da yanayin target ɗinka. Wani zai iya cewa kawai shi in ya shiga trade kawai yau in dai ya samu $50 kawai ya tashi. Misali kenan. Wani kuma zai iya cewa kawai in na samu $20 ma ni kawai na haƙura. In na samu $10 na haƙura, na samu $5. Ya danganta da yanayinka, ya danganta da yanayin kuɗinka. In kana da kuɗi da yawa, misali ka saka $1,000, za ka iya cewa to yau ni in na samu ribar dala 60 kawai na tashi, ko kuma $70 kawai na, ko kuma $100 na tashi. In misali kuma kuɗinka $100 ne ko $50, yau ka ce yau fa na samu $10 kawai alhamdulillah, yau in na samu $5 alhamdulillah. To it depend da yanayin kuɗin da ka saka da kuma yanayin kai experience ɗinka kuma da yanayin yadda ka ga ka shiga kasuwa. Misali ka ga ya baka setup mai kyau, kun ga kamar wannan, kaga sun tsallako sosai kuma akan idonka abun ya faru, kaga sun tsallako yayi ƙasa ɗin. Kawai me za ka yi? Directly kawai me za ka yi? Za ka maka sell ɗinka ne kawai, kasuwa ta yin ƙasa, ta yin ƙasa, tana baka riba, tana baka profit ba tare da ka wani sha wahala ba. So shine yanda ake bi, ake fahimtar yadda analysis ɗin wannan kasuwar take. So in dai za ka dinga bin sa kana yi, za ka dinga ganewa. So in sha Allahu zan goge wannan moving average kamar da kuka shi ya saka shi, duk zan goge su gaba ɗaya. In na goge su sai nuna yadda na bi na saka su, yadda kai ma za ka bi ka saka. In ma baka wannan ba, za ka iya dinga ɗan yin pause ɗin bidiyon, sai ka shiga ka duba ka saka ɗaya, ka pause ka dawo ka cigaba da kallon bidiyon, ka saka ɗaya, ka ƙara yin pause ka dawo ka kalli bidiyon, ka zo ka saka ɗaya. So duk za ka iya dinga yin haka saboda ka fi fahimta. So duk za ka iya yin haka. So yanzu zan goge shi wannan moving average ɗin guda uku nan da kuka gansu, duk zan goge su. Idan na goge su gaba ɗaya sai na saka su, sai ku ga yadda na bi na saka. Misali, kamar yadda kuke gani, idan za ka goge shi, za ka zo ka taɓa wannan alamar wannan kamar haka. In ka taɓa shi kamar haka, so sai ka zo ka taɓa wannan, sorry. Idan za ka saka su wannan, idan za ka goge moving average ɗin, za ka taɓa wannan F ɗin, za ka taɓa. In ka taɓa wannan F ɗin kamar haka, sai kun ga moving average ɗaya, ga moving average, moving average, moving average. Sai ka taɓa wannan delete ɗin. In ka taɓa wannan delete ɗin kamar haka, za ka ga ya fito haka, an kawo maka box, box, box a kowanne. Sai ka taɓa, sai ka saka, sai ka taɓa wannan box ɗin kamar haka, ɗaya, biyu, uku. Kawai sai ka zo ka taɓa wannan delete ɗin kamar haka.
Kun gani? Ya goge, ya gogu. Kun ga sun gogu. So yadda na bi na saka kuma yadda zaka bi ka saka shine, in ka tashi zaka saka, sai ka zo nan wajen da aka rubuta wannan F ɗin, sai ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi, sai ka zo wannan F ɗin da aka rubuta plus a gaban, sai ka taɓa shi kamar haka. Sai ka zo ka taɓa wannan moving average ɗin kamar haka. To kar a manta, moving average ɗin guda uku ne ko? To yanzu zan fara saka ɗaya. Akwai 10, akwai 50, akwai 200. Yanzu zaka farko na farko zaka fara saka 10. Duk abin da ka gani a nan wajen kamar da ita 10. In 10 ɗin ka gani, ka bar ta a 10. Amma duk abin da ka gani nan wajen to ake nan ya zama 10. So idan nan ya zama 10, nan wajen babu ruwanka da wa'annan. Kawai sai ka zo bayan ka nan ka saka 10, kawai sai ka zo da aka rubuta 3 pixel, sai ka taɓa shi, sai ka rubuta, sai ka taɓa, sai ka mai da shi 2 pixel. Gashi nan wajen. Sai ka zo nan wajen, sai ka zo nan wajen wannan kalar, sai ka taɓa haka, sai ka saka blue. Na farko kenan mai 10 za ka saka blue. In ka saka blue, sai ka taɓa wannan done ɗin. Sai bari nuna muku yadda yayi. Kun gan shi? Kun ga na farko na saka, kun gan shi nan wajen. Na saka na farko kenan. To na saka a moving average guda ɗaya. Yanzu zan saka wani. Shi kuma na biyun, sai ka taɓa wannan F ɗin kamar haka. In ka taɓa wannan F ɗin, sai ka zo ka taɓa wannan F ɗin mai plus a gabanta kamar haka. Sai ka zo nan wajen aka rubuta wannan moving average ɗin kamar haka. Sai ka zo nan wajen aka rubuta 10 ɗin nan. Sai wannan karan sai ka saka 50. Gashi na saka 50. Sai ka zo nan wajen, babu ruwanka da wa'annan. Sai ka zo nan wajen aka rubuta 2 pixel, sai ka taɓa shi haka, sai ka taɓa 3 pixel. Gashi nan wajen. Nan wajen aka rubuta blue, sai ka zo ka taɓa green. Sai ka taɓa green. Gashi. Sai ka zo nan wajen ka taɓa done. Nan wajen za ka taɓa done. Sai ka taɓa done. Kana taɓa done, sai ka zo nan wajen. Misali bari nuna muku, gashi. Kun gan shi nan? Kun ga ga kore, ga blue. Kun ga na saka su saura guda nawa? Saura guda ɗaya. Saura wanne ne kenan? Ja. Saura ja. Sai ka zo ka taɓa wannan F ɗin kamar haka. Sai ka zo nan wajen ka taɓa wannan F ɗin mai plus kamar haka. Sai ka zo ka taɓa wannan moving average ɗin kamar haka. Sai ka taɓa shi. Sai wannan karin nan wajen sai ka mai da shi 200. Yawwa, misali 200. Gashi. So nan wajen da aka rubuta wannan 3 pixel ɗin kamar haka. Sai ka zo nan wajen da aka rubuta 4, sai ka mai da shi 4. Sai ka zo nan wajen wannan abun. Sai ka zo nan wajen inda aka rubuta wannan kalar kamar haka, sai ka taɓa shi kamar haka. Sai ka zo ka taɓa wannan jan, sai ka saka ja. In suka saka ja, sai ka zo ka taɓa done. So kamar yadda kuke gani, gashi ka saka shi successfully yayi ja ɗin, successfully yayi ja. So kawai in ka tashi bayan ka saka, in ka koma ba haka, za ka gan shi gashi nan wajen ya hau, gashi nan wajen. Za ka gan shi ya hau a nan wajen. Za ka gan shi a nan wajen. Za kun ga ja ɗin nan ya hau. Kun ga kamar yadda na saka shi successfully, haka kai ma za ka bi ka saka shi. So yanzu zan goge. Idan na goge, zan ɗora shi wannan, zan koma na kan equidistance channel. Kamar dama na ce guda uku ne. Akwai moving averages, akwai equidistance channel, akwai Fibonacci retracement. So duk wanda za ka yi daga ciki, duk wanda kai shi za ka yi daga ciki. So yanzu zan goge wannan. Da ka goge shi, za ka zo nan wajen idan aka rubuta wannan alamar F ɗin, wannan F ɗin, sorry, wannan F ɗin kamar haka, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, sai ka zo nan wajen da aka rubuta wannan delete ɗin, sai ka taɓa shi kamar haka. Sai ka zo ka taɓa wa'annan guda uku kamar haka, ɗaya, biyu, uku. Sai ka zo ka taɓa delete. In ka taɓa delete, so directly za ka ga ya nuna maka kamar haka. Za ka ga ya nuna maka kamar haka ya plain. To yanzu zan saka equidistance channel ɗin. Idan na saka equidistance channel ɗina, bayan na saka equidistance channel ɗin, zan zo bayan na saka equidistance channel ɗin, zan nuna yadda ake bi ake ganewa da equidistance channel. Ma'ana yadda za ka bi ka gane ka yi da equidistance channel. Sannan kuma sai na goge wannan equidistance channel ɗin, sai nuna yadda na bi na saka, yadda kai ma idan za ka saka za ka bi ka saka insha Allahu rabbi. So bari na saka equidistance channel ɗin misali. Yauwa, so kamar yadda kuke gani, wannan shine equidistance channel ɗin kamar haka. So kun ga na saka wannan equidistance channel ɗina. Zan nuna yadda na bi na ɗora wannan equidistance channel ɗin. Bayan ka saka equidistance channel ɗinka, abin da za ka shi ne za ka duba abin da ya faru a na za ka duba a wannan trade ɗin naka inda kasuwar ka take. Misali, kun ga kamar nan wajen, kun ga shi nan wajen, kun ga kenan definitely daga ƙasa nan ta yi haka. To sai ta zo sama, ta zo daidai nan wajen, ta zo daidai nan wajen, sai ka ɗauki ribar ka. Kun gani? So abin da ake ganewa kenan. Yanzu misali, kun ga daidai nan wajen gashi, da zarar ka ga haka, ai dama already kun ga sama za ta yi, to sai kai buy. In dai ka ga irin wannan bayan ka saka equidistance channel ɗinka, in ka ga irin wannan, abin da za ka yi shine za ka buying. Za ka yi buying. In kai buying, sai ka zo sama. Sai ka zo sai ka in kai buying ɗin nan, sai ka jira kasuwar ka ta yi sama. In ta sama ta zo daidai kan wannan line, sai ka yi profit. Kamar yadda kun ga a nan wajen, kun ga nan wajen, misali daga nan wajen, kun ga da ta yi ƙasa, ta yi ƙasa, ta yi ƙasa, ta zo nan wajen. Kun gani? Sai ta ƙara yin sama ta zo daidai nan wajen. Kaga idan daga nan wajen ka yi buying, ka yi selling daga sama, in ka ganta a sama ka yi selling, sai ta faɗo ƙasa ta zo nan wajen.
To kun ga idan a ce daga nan wajen ka yi buy, ka yi selling, za ta zo riba, za ta zo har nan wajen ta baka riba. Idan kuma daga nan wajen shi ma kai selling, shi ma ta zo ƙasa har nan ƙasa ta baka riba. Kun gani? So haka zalika shi ma nan wannan na ƙarshen nan da aka yi, kun ga shi daga nan ƙasaman nan in tai sama haka, misali ace ka yi buying daga nan, ka yi buying, za ta yi up, za ta sama, za ta zo nan wajen, za ta baka riba, za ta baka profit a nan wajen kamar yadda kuka gani wajen nan ɗin. So idan ta baka profit daga nan wajen, sai ka rufe ribar ka. So haka ake bi ake ganewa. Sai ka duba da zarar ka zana equidistance ɗin ka saka shi kamar yadda kuka ga na saka shi nawa. So haka za ka bi ka saka. In ka saka shi directly, ka saka shi successfully yayi maka haka, za ka saka shi, za ka ga ya hau maka successfully. Da ya hau, kawai abin da za ka yi shine next, kawai sai ka yi buy ɗinka. In ka yi buy ɗinka, da ya zo nan wajen sai ka rufe ribar ka. So amma mafi a'ala ka iya saka equidistance channel ɗin shine abu mai muhimmanci. In dai ka saka shi daidai yanda na nuna yadda ake saka shi, tunda yanzu zan nuna yadda ake bi ake saka shi wannan equidistance channel ɗin. Idan ka shiga, za ka shiga normal, za ka saka equidistance channel ɗinka successfully, za ka ga ka saka shi ya hau maka successfully shi wannan equidistance channel ɗin naka directly. In ka saka shi, za ka bi kasuwar ka, za ka gani buying ya kamata ka yi ko kuma selling ya kamata ka yi. Duk wanda ya kamata ka yi daga ciki, idan ka yi directly zai baka, za ka samu profit. In dai daidai waje kaza, sai ka ɗauki profit ɗinka, sai ka rufe kasuwarka. To shine yanda ake bi ake. Yanzu insha Allahu zan goge shi wannan equidistance channel. Idan na goge wannan equidistance channel ɗin, idan na goge wannan equidistance channel ɗin kamar yadda kuka gani, gashi nan wajen na goge shi. Idan na goge shi, kawai directly zan ƙara saka shi, zan nuna yadda na bi na saka shi wannan equidistance channel ɗin insha Allahu. Idan nuna yadda na bi na saka shi wannan equidistance channel ɗin sosai, a mutum ya kalla ya fahimta, shi ma ya saka insha Allahu. So misali in za ka goge wannan equidistance channel, za ka taɓa wannan alamar kamar haka. In ka taɓa shi, sai ka zo ka taɓa wannan alamar delete ɗin kamar haka. In ka taɓa, sai ka zo ka taɓa wannan box ɗin kamar haka, sai ka zo ka taɓa wannan alamar delete ɗin. To za ka ga in kai back, za ka ga kun ga na riga na goge shi. Na riga na goge. So yadda za ka bi ka saka equidistance channel ɗin nan kamar yadda kuka ga na saka shi shine za ka zo nan sama inda aka rubuta wannan alamar kamar haka. In ka taɓa ta, sai ka zo ka taɓa wannan alamar plus ɗin kamar haka. In ka taɓa shi, ka zo ƙasa nan wajen aka rubuta equidistance channel, kun ga shi gashi nan wajen an rubuta menene? Equidistance channel. Sai ka taɓa shi haka. In ka taɓa equidistance channel, sai ka zo daidai kan nan wajen. Daga nan wajen za ka danna kamar ka tabbatar da wannan abin ya fito. Sai ka taɓa wannan daga sai ka danne shi, sai ka ja. In ka taɓa nan, sai ka jawo shi ƙasa. Za ka ga yana zana maka wannan layukan guda biyu na equidistance channel ɗin da na nuna. Misali, bari ku ga na taɓa daga nan sama na jawo ƙasa, za ku ga yayi. So kun gani? Kun ga shi nan wajen, kun ga yayi. To in za ka ɗan gyara shi, in kana so ka ɗan gyara, za ka taɓa daidai nan wajen wannan alamar baƙin abin nan. In ka taɓa shi haka, sorry, in ka taɓa shi haka, yau ka taɓa shi haka, gashi kun gani? Yauwa, kun ga ya hau mun daidai yanda nake so. So gashi nan wajen ya hau daidai yanda nake so. Kun gan shi nan wajen ya hau daidai. Kun ga gashi nan abin da ya faru kamar yadda na sa ɗazu. Kun gani kasuwar ta yi sama haka, ta zo daidai nan wajen. Kawai da kai buying, kawai ta zo sama, ta zo daidai nan wajen, sai ta baka a riba. Idan tana sama, sai ka yi selling, ta zo ƙasa ta baka riba. Idan kuma tana ƙasa, sai ka yi buying, sai ta sama ta baka riba. So shine yanda ake bi ake amfani da shi wannan equidistance channel. In dai za ka lura sosai, ka fahimta, ka kalla, insha Allah mutum zai gane shi yanda ake bi da wannan equidistance channel ɗin insha Allah. So kawai dai mafi a'ala shine ka iya zanawa, ka iya sanin yanda za ka saka shi wannan equidistance channel ɗin. Ka san yadda za ka saka shi wannan equidistance channel. In dai ka riga ka san yadda za ka saka wannan equidistance channel ɗin, so ka gama yin mai wahala wanda kawai in ka tashi za ka shiga ne kawai za ka saka shi directly ba tare da ɓata lokaci ba. So misali, za ka iya duba kasuwannin baya, ma'ana kasuwar baya ita ma ka ɗan gwada sa wannan equidistance channel ɗin. Kamar kun ga misali, za mu iya zuwa daidai nan wajen mu zano shi ƙasa saboda mu ga abin da abun ya yi, abin da ma'ana analysis ɗin ya kama. So misali, duk yanda misali ka tashi ka ja, za ka ga cewar ya yi maka successfully ta cikin yanda za ka bi. So yanzu misali, bari na goge wannan equidistance channel ɗin, sai na ɗan yi analysis na baya saboda a fahimta insha Allahu. So misali, in ka tashi, in ka taɓa wannan alamar haka, sai ka zo ka taɓa wannan delete ɗin. In ka taɓa delete, sai ka zo ka taɓa wannan alamar wannan kamar haka, sai ka zo ka taɓa wannan delete ɗin. Kun ga ya goge. So misali, in na yi back haka, misali ina so na zana equidistance channel ɗina, a misali ina so na zana shi daga nan wajen, ta nan wajen. Sai bayan kana kan daidai inda za ka zana, sai ka taɓa wannan alama kamar haka, sai ka zo ka taɓa wannan plus ɗin kamar haka, sai ka zo ka taɓa wannan equidistance channel ɗin kamar haka, sai ka zo ka taɓa daga nan wajen ka zano. Bari ku gani.
So kun gani, gashi nan wajen na zano, kun gani, gashi nan da wajen. Yanzu a nan wajen da in kai selling za ta zo ta ƙasa, za ta yi ƙasa tunda tana sama. In kai selling za ta zo ƙasa ta baka profit zuwa nan wajen. Nan wajen kuma in kai buying za ta sama zuwa nan wajen ta baka profit. Nan wajen in kai sa nan wajen ma in ƙara yin selling, ka ƙara yin selling, za ta zo ƙasa ta baka profit. So haka shine da ake bi ake fahimtar shi wannan equidistance channel ɗin. Insha Allah in dai mutum zai kalla zai fahimta sosai. In dai mutum ya nutsu zai fahimta sosai yadda ake amfani da shi wannan equidistance channel ɗin. Yanzu zan goge shi wannan equidistance channel ɗin. Idan na goge shi wannan equidistance channel ɗin, zan saka Fibonacci retracement. Idan na saka Fibonacci retracement, zan nuna yadda ake bi ake gane ake shiga da Fibonacci retracement. Sannan kuma sai na goge shi wannan Fibonacci retracement ɗin, sai na saka wani Fibonacci retracement a ga yadda na bi na saka. Yanzu misali idan ka tashi in za ka goge wannan, in ka taɓa nan alamar kamar haka, sai ka zo nan wajen da aka rubuta wannan delete ɗin kamar haka, sai ka zo ka ƙara taɓa wannan alamar delete, sai ka zo ka ƙara taɓa wannan delete ɗin kamar haka, directly za ka ga ya goge. So yanzu zan saka Fibonacci retracement ina. Idan na saka Fibonacci retracement, sai na nuna yadda ake bi ake shiga kasuwar da Fibonacci retracement, sannan sai na nuna yadda na bi na saka wannan Fibonacci retracement ɗin insha Allah. Wannan shine Fibonacci retracement kamar yadda kuka ga na zana shi. Sorry. Yauwa, so kamar yadda kuka ga na zana shi, za ku gan shi yana ɗauke da lambobi shi wannan Fibonacci retracement ɗin. Kun ga akwai 100, akwai 61.8, akwai 50.0, akwai 38.2, akwai 23.6, akwai 0.0. So kowanne lambobin da kuke gani akwai ma'anansu, akwai kuma abin da suke nufi. Wanda insha Allahu duk zan yi bayani kuma duk zan nuna abubuwan da za ka yi da irin lokacin da za ka shiga ka yi buying ko kuma ka yi selling da kuma yanayin lokacin da za ka ɗauki ribar ka. Insha Allahu duk zan nuna a cikin wannan yadda ake bi da wannan shi strategy na Fibonacci retracement insha Allahu. So kawai dai abin da nake so na yi bayani a kai shine mutum ya yi ƙoƙari ya fahimci yadda na yi na saka shi wannan Fibonacci retracement, saboda insha Allah idan na gama zan nuna yadda na bi na saka shi wannan Fibonacci retracement ɗin. So kuma da yanayin yadda za ka ringa shiga. Yanzu dai bari na fara nuna yadda abubuwan da za ka duba ko kuma wanda ya kamata ka yi, ma'ana buying ya kamata ka yi ko kuma selling ya kamata ka yi. So wanne ya kamata ka yi daga ciki duk zan nuna. So kun ga yanzu a nan wajen bayan na zana wannan Fibonacci retracement ɗina, kun ga nan wajen, kun ga nan yana zero. Kun ga kasuwar daga nan wajen zero ta yi sama. Kun ga ai bata je kan wannan 23.3, 23, ba ta je kan 23.6 ba. So kun ga kenan it means nan wajen buying za ka yi ta je maka wannan 23.6. Idan ta maka, idan ka yi buying za ta je maka wannan 23.6 ɗin. Idan ta je 23.6 za ka ƙara yi, za ka iya misali in ta zo 23.6 sai ka ɗau ribar ka. Za kuma ka iya bari idan ta je 38, sai ta je 38.2 tukunna ka ɗauki ribar ka. Za ka iya kuma bari sai ta je 50.0 tukunna ka ɗauki ribar ka. Amma kan mutum ya wuce 50.0. Don yawanci ma professional traders su ne suke wuce 50. Don wani professional trader in ya ga dama har 61.8 zai je. Idan misali irin professional trader ne wanda yana da 10 years experience kuma yana da 20 years experience in forex trading, za ga kawai in ya shiga yayi analysis ɗin kasuwarsa zai ɗauki Fibonacci, zai ɗauki 61.8 Fibonacci, ba ruwansa. Kawai already ya riga ya zana kasuwarsa, ya san cewa normal za ta bashi profit. To akwai ma professional traders ɗin da har 100 yake ɗauka. Kun ga wannan 100 ɗin akwai forex trader ɗin da professional traders ne wanda idan ya yi kawai in ya zana Fibonacci retracement ɗinsa daidai ya fita, kawai abin da zai yi shine ba zai in yayi buy ɗin nan, in yayi buy ba zai close ba sai ta je mai wannan 100 ɗin cap cap tukunna zai rufe ribarsa. Amma wannan sai fa wanda dama already dama kawai forex a kansa take, irin wanda kawai dama forex trading ɗin sun gama karantar ta ne sosai. So shine, amma yawanci za ka ga professional traders su ne suke zuwa 61.8, amma ba ma kowa ba ne yake zuwa 50. Ko a iya irin ire-iren mu ma ɗin ba kowa ba ne yake zuwa 50 ba. Yawanci wasu za ka ga 38.2 ne suke ɗauka, wani ma 23.6. Yanzu kamar ni yawanci bana taɓa wuce 50.0. Ban taɓa, tunda nake trading da Fibonacci trading ban taɓa wuce 50 ba. Yawanci in ka ga na shiga iyakaci ko na yi a 23.6 ko kuma 38.2 ko kuma na yi ƙololuwa na je 50.0, shine ƙololuwa ta kenan. Shi yasa kai ma ɗin da kake yi da kake koyo, at least in ka tashi in ya zo maka 23.6 za ka rufe ribar ka. Ko kuma 38.2. Yawanci na fi ɗauka a 38.2 ɗin nan. Majority za ka ga wani lokacin yawanci in na shiga kasuwa na zana Fibonacci retracement ɗina bana wani Wani tsayawa wannan kawai directly zan ɗora take profit ɗina akan wannan 38.2 ɗin nan kawai directly. Wani lokacin kuma idan na ga cewar kasuwar is so volatile, kamar kasuwar tana fluctuating, tana sama ta ƙasa, kawai zan ɗora shi akan 23.6 ɗin nan kawai directly. Da ya zo 23.6 ɗin nan kawai rufe mun. Idan kuma na ga cewar kasuwa tana kyau sosai, tana ba da haɗin kai, zan ɗora shi akan 50.0 ɗin nan kawai. Ina ɗora shi akan 50.0 kawai sai na wannan kawai, sai na ɗora take profit ɗina a nan wajen kawai, na shiga sabgata kawai. Already na riga na sa take profit ɗina. So wannan shine abubuwan da ake duba. Kawai da zarar ka zana Fibonacci retracement ɗinka, kawai sai ka duba ka gani. Sai ka duba ka ga me ya kamata ka yi, buying ne ko kuma selling ya kamata ka yi. Kaga idan buying ne, kaga ka san cewar buying za ka yi. Kawai directly za ka je ka yi buying directly. Idan kuma selling ne ma, za ka je ka yi selling. So shine adadin yadda ake duba a shi wannan Fibonacci retracement ɗin. Amma a yi ƙoƙari a iya zana Fibonacci retracement. Insha Allah yanzu zan goge shi. In na goge shi, zan ƙara zana shi, zan zana shi a ga yadda na zana shi. Da kai ma in ka iya zanawa, kawai ka riga ka wuce gurin. Lokacin da ka tashi zana kasuwarka, za ka ɗora Fibonacci retracement ɗinka. In ka zana shi, ka ɗora shi Fibonacci retracement ɗinka directly ya hau maka gem. To kawai ka san cewar kawai abin da za ka yi kenan, kawai buying ne ko kuma selling, kawai directly za ka ɗora shi a kai, kawai ka yi analysis ɗinka, ka yi buying ɗinka ko selling, ka ɗora take profit ɗinka, ka ci gaba da sabgoginka. So shine yanda ake bi ake ɗora su. Kuma a dinga kula da wannan lambobin. In dai ka saka Fibonacci retracement, ka dinga kula kawai wasu lambobi ne za ka yi. Za ka iya ba kanka target, ka ce kai kawai kai in dai kawai ka ga cewar ka shiga kasuwa, kawai kai 23.6 ɗin nan ma kai ya ishe ka. Da zarar ya je maka 23.6, kawai za ka rufe. Da zarar ya je maka 23.6, kawai za ka rufe. Wani kuma zai ga idan misali kasuwar tana mai kyau, kawai ka ga tana baka haɗin kai, za ka ce a bari na je 38.2. Za ka iya. To kuma ya danganta da yanayin kuɗinka. Wani za ka ga idan ka shiga kasuwa, za ka ga iya 26 point, a iya 23.6 ɗin nan ma, wani in kuɗinsa dala 100 ne, a iya 23.6 ya samu ribar dala 10. So kaga kawai zai iya cewa ai shi 23.6 ɗin nan ma ya ishe shi. Wani kuma idan kuɗinsa kaɗan ne, misali irin dala 30 ne ko 40 ko 50, kawai za ka iya cewa to bari ka ɗan ka kasuwa tana ma kai, bari ka ɗan je 38 point, sai ga a 38 point ɗin nan ka samu ribar kusan dala 10. So shine yanayin a tsarin yadda ake bi da shi wannan Fibonacci retracement ɗin. Kawai abu mafi a'ala shine iya zana wannan shi Fibonacci retracement ɗin. Ka iya zana shi, ka saka shi daidai, ka saka shi daidai yanda ake zana shi ɗin. In dai ka iya shi, ka saka shi daidai yanda ake zana shi, so baka da haufi, baka da matsala. Za ka ga cewar analysis ɗinka yana tafiya daidai da daidaitawa, yana tafiya daidai. Za ka ga kuma kasuwarka tana baka haɗin kai sosai. In za ka ga idan ka yi, za ka ga ta baka haɗin kai sosai, ka wannan kana samun profit sosai insha Allah. So shine yanda ake bi ake yi da wannan shi Fibonacci retracement ɗin. So yanzu zan goge wannan Fibonacci retracement ɗin. Idan na goge shi, zan ƙara ɗora wani Fibonacci retracement na nuna yadda na bi na ɗora. Yanzu misali idan zaka goge shi wannan Fibonacci retracement ɗin, in ka tashi, in ka taɓa wannan alama kamar haka, directly zaka zo nan wajen da aka rubuta wannan alamar delete ɗin, sai ka taɓa shi. Sai ka zo ka taɓa wannan box ɗin kamar haka. Alhamdulillah. Bayan ka taɓa wannan box ɗin kamar haka, sai ka zo ka taɓa wannan alamar delete ɗin kamar haka. In ka taɓa alamar delete ɗin nan kamar haka, sai ka ɗan yi back. So za ka ga ya fita. To da zaka bi ka ɗora wannan shi Fibonacci retracement ɗin, zaka zo ka taɓa wajen nan kamar haka. In ka taɓa shi, zaka zo ka taɓa wannan alamar plus ɗin kamar haka. In ka taɓa plus, sai ka zo ka taɓa wannan. In ka ƙasa, za ka ga inda aka rubuta Fibonacci retracement, gashi nan wajen, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, za ka ga wannan alama abun ya fito. Sai ka zo daga kan daidai nan wajen, nan daidai saman kasuwa, sai ka jawo ta ƙasa haka. Za ka ga lambobin sun fito. Misali bari na zo na sa hannuna a nan wajen, sai na jawo ƙasa. Za ku ga yanda za ta hau, misali kamar haka. Sorry. So kun gani? Gashi nan wajen ya hau. So in case ma idan kana so ka ɗan gyara, za ka iya taɓa nan wajen haka, ka ɗan gyara shi. Misali haka. Kun gani? Ka ɗan gyara shi sosai. So kamar yadda kun ga na gyara shi, gashi nan wajen. Za ka ɗan ja shi ka gyara shi, kun gani? So gashi nan wajen, kun ga na gyara shi, ya yi mun successfully. So kawai abin da za ka yi kenan, in ka tashi sakawa, ka saka shi directly, za ka ga ya maka successfully. Kun gani? Gashi nan wajen. So Ga lambobin nan sun fito, ga 100, ga 100, ga 61.8, ga 50.0, ga 38.2, ga 23.6, ga 0.00. Duk wanda kai, gashi nan wajen, in dai kai buy daidai nan wajen, in ya je maka 23.6 ka rufe, ko kuma in ya je maka 38.2 ka rufe, ko kuma in ya je maka 50.8 ka rufe. So duk da yanda ka ga cewar za ka ɗauki shi wannan, za ka ɗauka shi wannan trading ɗin, yadda kaga kasuwa tana maka, it depend yanayin da kaga kasuwa da kuma yanayin kuɗinka, shine za ka san wane number ya kamata ka ɗauka. 50.0 ne ko kuma 38.2 ne ko kuma 23.6 ne ko kuma za ka iya tsallaka 50. Amma ka tsallaka 50, ni kaina bana tsallaka 50. Iyakaci na kawai 50 nake tsayawa. Shi ma 50 ɗin sai na ga cewar kasuwa tana bani haɗin kai sosai. So wannan shine bayani akan wannan strategies ɗin guda uku wanda na yi akan USDJPY. Allah ya taimake mu, Allah ya bamu sa'a.